الله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana 1446, wanda ya yi daidai da 13 ga watan March 2025. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Don masu bibiyar wannan karatu ba su sha'afa ba, ana wannan karatu ne a masallacin Mamman Kwami, Kabama Layout, layin Sardauna. Kuma a darasin da ya gabata muna cikin sura ta 30 daidai a jerin surorin Alƙur'ani 114, wato Suratul Rum. Mun kwan a aya ta 32. Yau kamar yadda aka karanta za mu tashi aya ta 33, bayan mun ji Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana ainihin bayani zuwa ga ɗabi'u daga cikin ɗabi'un mutane da Allah yake umartar kowane mutum tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa mu fuskantar da fuskanmu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki shi kadai, kuma mu nabba'a zuwa gare shi, mu koma zuwa gare shi baki ɗaya, mu tsaye da sallah bayan mun ji tsoron shi. Sannan kar mu zan daga cikin wato mushrikai. To sai ce mushrikai suna da wasu ɗabi'a, sun rabe addinin su daga addinin gaskiya kuma suka zo suka rarraba. Shine bayanin da muka kwana a kan shi jiya. Kuma kowanne daga cikinsu baya ganin wani abu mai kyau ne in ba abin da shi yake a kai ba, abin da yake kai kaɗai yake alfahari da shi. To a halin da ake ciki kuma a wannan lokacin da ake ciki, kowane mutum ko ya yi ma Allah tawaye, idan wata jarabawa ko wata fitina ta same shi ko wata damuwa ko wata cutuwa ta dame shi, to kuma ba inda kuma zai koma sai ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa idza massan nasa, ai al-kuffara, waɗannan da suka yi ma Allah tawaye, idan durrun wata cuta ta same su, wacce shiddatun wani tsanani, Da'aw rabbahum, sai su koma suna roƙon mahaliccin su, munibina ilai, su ma sun mai da al'amarinsu zuwa gare shi, duna gairi. Kun ga wannan kama an maimaita mana irin shi ne mun karanta shi insha Allah. Thumma idza azaqahum minhu rahmatan, idan kuma Allah ya ɗanɗana musu wata rahama, ya jiyar da su wani daɗi, bil matsar, ko ruwan sama aka yi musu, ko buɗi suka samu, ko aiki suka samu, ko lafiya suka samu, idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikuna, sai ga sun dawo suna yi ma mahaliccin su tarayya. Wannan tarayyar da suka yi ne suka yi? Allah ya ce liyakfuru bima
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Allah ce to su kafirce mu abin da muka ba su din na ni'ima, su yi butulcin. Kaga ai ba an ba da umarni ne a nan a yi kafirci ba, wannan shi ake ce mai tahdid. Ina fatar an fahimta. Ba za ka bari ba to yi, ai ba an ce ka yi ba ne, kuma ka je ka yi. Mai hankali ai ba zai yi ba, don ya san abin da zai biyo bayan wannan yin nashi. Saboda Allah haka Allah ya ce liyakfuru bima atainahum, su kafirce wa abin da muka ba su din, su yi butulci. Urida bihi tahdid. Malam Abubakar Mahmud Gumi a nan ya ce a nan ana nufin tsawa ne, jan kunne ne, kashedi. Fatamatta'u, Allah ya ce to ku ji daɗi tunda an muku rahama, to ku hole, kowa ya abin da ya ga dama. Fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani. Shikenan, ai riga an ba da amsa a cikin magana. Ai ta'lamuna aqibata tamattu'ikum, za ku dandani sakamakon wannan jin daɗin da kuka yi ta hanyar butulce ma Allah. Fihi iltifatun anil ghiba, nan ana waiwai da kai zuwa ga abin da yake a ɓoye. Ba ka san abin da kai ba, sai aka ce sawfa ta'lamuna, ka san ma ta'lamuna din, ka san abin da zai biyo baya. To yanzu ana wai ma akwai wani abu a can a sake wanda zai biyo baya sakamakon abin da kai. Allah ka sa mai daidai.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Da suka bar bautar Allah shi kaɗai suka je suna haɗa shi da wasu, akwai inda suka samu ne daga Allah, Allah ne ya umarce su da shi. Shi ne Allah a nan ya ce am bi ma'ana hamzatul inkar, anzalna alaihim sultanan, ko mun aiko musu da wata hujjace daban, shi yasa ya zama sultanan, bai zo al sultanu ba. Ko mun kawo musu wata hujja ce daban, ai hujjatun wa kitaban, mun ba su wani littafi. Fa huwa yatakallamu, ai takallama dalalatan, wanda ya magana a matsayin hujja, bima kanu bihi yushrikuna, da abin da suke ma Allah tarayya da shi. Sun samu hujja ne akan su bar Allah, su bar bautar wanda ya musu ni'ima ya fitar da su daga damuwa zuwa ga bautar wani ko biye ma wani wanda ba shi ba ne ya fitar da su daga wancan damuwar. Sanda suka shiga damuwa sun rabu da kowa, sun dawo zuwa ga wannan Allah, yanzu kuma sun dawo su ne masa tarayya da wasu. To sun samu dalili ne daga Allah, an saukar da shi akan cewa su yi wannan aikin nasu na biyu, ko san ransu ne sa suka aikata. Allah ya ce wa idza azaqana.
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Kun ji wancan halin na ɗan adam, in yana cikin wahala sai roƙi Allah, an mai ni'ima sai ya butulce ma Allah. To akwai wani halin da kuma ɗan adam yake da shi wanda yake kishiyar wannan. Allah ya ce wa idza azaqna nasa, ay al-kufara, su kafire waɗanda ba su bi Allah ba daga cikin mutane, idan muka ɗanɗana musu rahmatan, wata rahama, ai ni'imatan, wani jin daɗi ya same su, farihu biha, sai su yi murna da wannan. Farihu farha batarin, kuma alfahari za su yi a cikin wannan murnar tasu da jiji da kai da nuna ai yanzu su ne isassu. To suna cikin wannan alfaharin da jiji da kai, wa in tusibhum sayyi'atun, da wani canji zai zo mara kyau, wata mummuna ta zo ta same su, ai shiddatun, wani tsanani ya zo, Bima qaddamat aydihim, sakamakon abin da hannunsu ya gabatar na wancan butulci da san ran da suke a lokacin da aka yi musu ni'ima. Idahum yaqnatuna, sai ka tarar da su suna muna zato ga Allah, suna yanke tsammani daga samun kuma ni'imar Allah madaukakin sarki. Yayi asuna, sai su ɗebe tsammani minar rahma, daga samun kuma wata rahma. Wa min sha'anil mu'min, shi ko mu'mini lamarinsa shine an yashkura inda ni'mati, zai gode ma Allah, ba zai alfahari ba lokacin da Allah ya masa ni'ima ya bashi baiwar da yake buƙata. Wa yarju rabbahu inda shiddati, in ya shiga kuma tsanani sai ya koma zuwa ga Allah, ya rinka fatar Allah ya fitar da shi daga wannan mummunan hali. To amma me yasa wancan dan tawaye ya cire tsammani? Saboda ai ya san mai yayi sanda aka yi masa ni'ima ne, ai bai kyauta ba ne. Ya koma gaban Allah ya yi fatar kuma Allah ya sake mai wani abu, domin me an mai ɗin bai gode ba, ya yi san ransa, sai kuma Allah ya karɓe. Ashe yana ɗaukar abin azaba yanzu ake masa, saboda haka bai sa rai da samun wata rahama. To kai mumini ko mai kai ma Allah, in Allah ya ma ni'ima ya ƙwace, to ka sake koma zuwa ga Allah ka tuba ne, ka kuma yi fatar Allah ya sake ma ni'ima. Sai dai ana ma wa'azi, ana baka shawara, in ya sake ma wata ni'ima kar ka yi irin abin da ka yi a baya, ka yi godiya, kar ka yi godiyar mayu, ka yi abin da ya dace, ka komo ka bauta masa. Dukiya da wadata da lafiya da 'ya'ya duka a duniya ake bayar da su, amma ba kayan morewa ba ne a duniyar, kayan neman lahira ne. Idan Allah ya baka 'ya'ya, kai musu tarbiyya, ka saka su a tsarin addini, ka yi ma kanka abin da aka ce mai sadakatul jariya. Don bayan ba ka za su yi maka addu'a, za su yi aiki mai kyau kuma zai amfani ka. Yana daga cikin abubuwa guda uku wanda ɗan adam in ya mutu to suna amfana sa: waladun salihun ya da'u lahu. Idan baka sa shi a wannan turba ba, to sai ya zama maka musiba. Duk sanda ka ɓata tarbiyyar shi, ka bar shi ya zama wani gallafiri, turan da duk ya daɗi wahala ko kana kabari, abin da ya samu kai ma za a baka daidai da abin da ya aikata. Allah ka kare mu daga fada cikin irin wannan yanayi. Idan Allah ya baka dukiya, ita dukiyar kuɗi ne Allah ya baka, to ka sa wannan kuɗin a inda za su zama kayan investing a hanyar lahira. Yanzu ga wani bawan Allah nan ya kawo mana sololi da batira, duk abin da muke nema ma an wuce lissafin mu yanzu, abin da muka samu ya fi ƙarfin wannan matsala. Ƙarshen ta shi yana da amfani a gurin shi, ƙarshen ta kuma ma bai ma da amfani a gurin shi, yana sto ne a aji, sannan bai amfana shi. Yanzu ana sawa aka fara amfani da shi, daga nan har mu daina amfani da shi, shi yana samun amfana a cikin abu nan. Ya fi wanda ya sa a gidan shi amfani a gurin shi. Sai iya wancan amfanin kawai na iyakan shi ne, wannan kuma yanzu lahirarsa zai amfana. Shi kaga yana da sola biyu kenan, ɗaya ta duniya, ɗaya ta lahira. Da duk sauran da suka investing a harkar lahira. So wanda Allah ya taimake shi, dukiyar shi ya gina masallaci, ya gina makarantar islamiyya, ya yi wani aikin da addinin musulunci ya ce a yi aikin Allah, to shi ne dukiyarsa ya sa ta inda za ta amfane shi duniya da lahira, kuma ba za ta kawo mai cikas a duniya ba. Shi Allah in kai mai biki to zai rama kuma fiye da yadda kai naka bikin. Baya ga wancan na lahirar, to akwai wani bonus da zai baka a nan duniya, shine zai je duba harkokinka. Ba ya yi ma kaɗan ba, ka yi kaɗan, to yanzu sai ma da yawa kuma don ka yi da yawa kai ma. In shakartum, wannan godiya ce ba. To yanzu me zai biyo ba? Shine Allah zai ƙara. Shi yasa wanda yake da kuka irin wannan yanayin amfani irin mu ne talaka da ba za mu iya ba da komai ba sai addu'a. Amma waɗanda Allah ya bai wa dama su kuma sun fi mu kuka in ba su yi amfani da damar ba, domin ya samu damar da zai dama kuma bai dama mai kyau. Allah madaukakin sarki ka taimake mu. Kai ma da Allah ya ba lafiya fa kana da inda zaka sa, shi ma baiwa ce, ni'ima ce. Ina ne ake yi za a sa lafiya wajen aikin addinin musulunci? Gashi mun zo yanzu, wannan da muke mun zo ne mu yi karatu mu ji ko? To shi ma ai mun promoting harkar addini da muka ma zo muke saurara. Wani yana da lafiya irin taka, Bai iya zuwa ba, ya tsaya yana wani abin daban na duniya. To kai ma yanzu kuma ka yi musharaka cikin aikin alheri. Allah zai ambace ka a fadar shi, a rubuta sunanka, wane yana daga cikin waɗanda suke promoting harkar addini, a sa sunan shi. Ba yau ne sa sunan zai ma amfani ba, sai a gobe kiyama sunanka ya fito a cikin rekod ɗin. Allah ka amfanar da mu da dukiyarmu, Allah ka amfanar da mu da lokacinmu, Allah ka amfanar da mu da lafiyarmu, Allah ka amfanar da mu da 'ya'yanmu. Allah ka ba mu ikon mu investing ɗinsu cikin harkokinka.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Yanzu wannan sai an sa inji ne zai fara samun kuɗi sabo.
A'a, yanzu dai ba ya kawo ba.
Yawwa, ai ka ce sai ran da aka fara sa shi zai fara.
Eh, za mu sa, ai ma yanzu ai abin ya shiga hannun Allah.
Yawwa.
To ai za mu sa ne.
Ya riga ya fara aiki.
Ya fara aiki insha Allah, ya saka da alheri. Ya fara aiki. Kuma a daɗa kawowa ba za mu rasa inda za mu sa ba. Dan allukoriya ba iyakarta ba kenan nan. In abin ya fi ƙarfin lukoriya, Darul Hadis na nan. In ya fi ƙarfin Darul Hadis, sai mai Abuja gidan Malalo mu je, duk harkar addinin sunna ne. Sai mu je mu ƙara ƙasa. Kar ka taɓa yadda a gudu a barka. Ka yi abin da za ka iya, abin da sahabbai suka kenan. Wata dattijuwa ta rasa abin da za ta yi musulunci, sai ta ga to bari ta yi wani abu. Gidanta na kusa da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ran Juma'a sai ta yi wani kunun zaƙi, sai ta ce duk wanda ya sallah ya biyo ya ci abinci. Ka san wani zai zo sallah ma bai ciyo abinci ba. Shi kaga zai samu ƙarfin gwiwar ya biyo ya zo ma masallacin Juma'a, ranar ne ma zai ɗan sha kunu mai sanyi. Kullum aikin ta kenan. Tun ran Laraba take tanadin shirin kunun. Har da wata saiwa da take jiƙawa tun ran Laraba saboda ta sa kunun ya ƙanshi, ita abin da za ta yi wa musulunci ke. Kuma har rayuwarta ta ƙare bata daina yin wannan abu. Saboda haka a ƙofa a buɗe take. Ina ji nan ma masallaci ta ɓule ko? Ko Alhaji an gyaro?
An yaro, an
To amma ma ya ta amfani da ƙulalliya ne? Bai kamata mai ta amfani da ƙulalliya ba. Ko muna sa Allah ya kula aljihunmu ne? Ai na Allah ya kamata ya zama special ne. Allah ka ba mu iko. So ɗan adam Allah ya ba shi dukiya ya mai gata, to ya dawo kuma ya gani ya mayar da biki. To ran da Allah ya sake juyowa sai ya ƙara yin mai kyau. To ko ka yi kuskure a da baka yi ba, sai jarabawa ta zo, to ka yi fatar shi Allah gafurur rahimu ne. Ka sake koma wajen shi, ka faɗi kai hurwa, kai fadanci, ka nuna ka tuba, ba tuban muzuru ba, to Allah kuma zai sake ma ni'ima. Amma kafirai su in suka yi in sai su ɗebe ƙauna idan jarabawa ta zo daga cewa Allah madaukakin sarki zai sake musu wannan ni'ima. Amma su muminai ba haka suke ba. In sun samu ba sa yin butulci, sai su gode ma Allah. Idan kuma Allah ya jarabce su, sai su yi fatan Allah ba zai bar su haka ba, za su koma zuwa ga Allah ya sake musu alheri irin alherin da ya sa bai musu. Allah kai mana. Awalam yarau.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Awalam yarau, Allah ya ce ba su gani ba, ai ya'lamu, ba su sani ba, annallaha ya busitu rizqa, Allah shi yake yalwata wadatar shi, ya shimfiɗa wadatar shi, yusi'uhu liman yasha'u, ga wanda ya ga dama. Imtihanan, dan ya zama jaraba, ya ga yadda za ka yi da dukiyar. Wa ya qadiru, kuma ya takaita dukiyar, ay yudayyiqahu liman yasha'u, ga wanda ya ga dama, ibtila'an, shi ma jaraba ce dan ya ga yadda za ka yi haƙuri. Ka fahimta? In ka ga mai dukiya da yawa ɗan wace, to ba haushi zai baka ba, ba sha'awa zai baka ba. Ka kalle shi a matsayin mai ciwo irin naka, kai da baka da ko sisi kana ta fafutuka. Shi abin da ake so ya yi ya fita ya sha maganin wancan ciwon shine ya gode ma Allah wajen yin amfani da dukiyar shi akan harkar Allah, ya yi tawalu'u. Kai kuma ciwon ka abin da zai warkar da shi ba wai a baka dukiya ko kai addu'a a baka dukiya ba, shine Allah ya taimake ka ka yi haƙuri da kuma jarabawa da Allah ya baka bai baka dukiya.
Da za ka tafi kana tsine wa masu kuɗi sun ƙi taimako, to ka faɗi taka jarabawa. Dama ba wanda ya gaya masu za su wadata, wanda ya wadata su yana nan. Dan wata me yayi ya samu kuɗi? Bara ko addu'a? Kasuwanci yayi, kai ma kana yi. Ka ci gaba da naka kasuwancin kana haɗa da addu'a. Ka bi sababi kamar yadda ya bi sababi. Mai bayarwan ya ba da irin wancan Allah ne, saboda kar ka zarge shi, shi da Allah ya jarabta shi ya bashi da yawa. Shi kuma mai kuɗi in ya ga talaka bai samu ba yana ta fafutuka, kar kuma ya kalle shi ce kaga talaka wannan su kuma sun ki tashi su nema. A'a, kai ma ba neman ka ne baka ba, Allah ne ya baka. Kai jaraba ka shine kai kuma ka duba kai aikin da Allah ya ce da dukiyar shi, kuma daga cikin aikin akwai inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin kaza kaza, akwai taimakon su su kuma. Daga zarar mun yi akasin wannan ko kai ko shi, to duka mu mun faɗi jarabawa. Rashin dukiya kai ya zama ma fitina, shi kuma yawan dukiya ya zama masa fitina. Mun karanta kisar Ƙaruna da ku a nan. Ba ce ka tsaya kana ma sha'awar tashin ba kamar yadda mutanen can suka yi akan Ƙaruna. Su da kan suka ce Allah ma ya tsallakar da su da bai haɗa da su da Ƙaruna ya musu azaba, domin sun yi sha'awar abin da yake hannun Ƙaruna. Ba a so ka ga mai kuɗi ka ce Allah ka bani irin na wani. Wallahi in ya shiga wuta sai kun shiga tare. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ganka a wuta in ka yi burin irin nashi. Za ka ce Allah me yasa aka kawo ni a wuta, gashi ne sallah ne azumi ban yi laifi irin wannan ba, sai a ce ba ka yi burin matsayi irin na wani ba, ce eh na yi, to shi ya kawo ka nan. Haka nan za ka ga wani mutum a aljanna bai yi aiki ba, yana da imani, amma gashi aljanna tashin farko. Shi da kansa zai mamakin ya aka yi shigo a karon farko, sai a ce ka manta wani mutum mai aikin alheri, ka yi fata kai aikin alheri irin nashi, ya ce eh tabbas an ya tafi, wannan fatar taka ce ta alheri ta kawo ka. Saboda haka kowa sai minding din business din da yake gaban shi, shine kalubalenka, to ka yi ƙoƙari ka ci wannan jarabawa da take kalubalen. Allah ma dama ya ce a tasbiru, zai gani za ku yi haƙuri, to Allah ka saka ma zukatanmu haƙuri, jarabawa da kai mana Allah ka sa mu ci jarabawa. Allah ya ce inna fi zalika, in ka lura wannan ga mai kuɗi an bashi kuɗi da yawa, Allah ya ce jarabawa ne. Talaka an bashi baya da ko sisi an ce jarabawa ne. Da Allah wannan ba hikima a ciki? Akwai hikima. Allah ya ce inna fi zalika la ayatin, a cikin wannan abin da Allah ya yi ya ba wani ya hana wani, akwai abin lura li qaumi yu'minun. Amma sai mai imani ne fa zai gane wannan hikima. Dan mara imani zai ce sam a sana talaucin ka cewa jarabawa ba wani kaman kuɗin. Ya mai imani zai gane cewa akwai hikimar Allah a cikin da ya sa wani ya zama mai kuɗi wani ya zama talaka. Ai za ka tarar da wasu familin masu kuɗi ne, baban shi ya yi kuɗi hamshaki, amma kuma a rayuwa sai ya ga shi talaka ne. Kai 'ya'yan ma gaba ɗaya bayan shi sai su zama talakawa, ko ya bar musu gado da yawa sai ya ƙare, saboda shi a tsarin Allah su jaraba da zai musu kenan. In ba ka so ka ci jaraba kai ɗan mai kuɗi ne kuma kuɗin sun ƙare, kun ci gado sun ƙare, shine ka rinka bi gida kada kana cewa da Allah kun san ni ɗan gidan wane ne. Sai a tambaye ka kai ɗan gidan wane, babanka barayi? Kaga baka gaji gidan ku ba, dan babanka bai taɓa zuwa ya ce shi ma ɗan gidan wane ba ne. Zagewa za ka yi ka tashi sai ka bincika wanan nan kafin ya zama wane me yayi. Zagewa ya yi ya nema, da aka baka gado kai kuma Allah ya sa gadon bai abu nan ba, to yanzu ka dage ka nema, ka nuna ma 'ya'yanka kai su tashi su nema a wurin Allah. Don in kai bara da sunan babanka da mai kuɗi ne, kuna da daraja, kuna da alfarma, ko sarki ne ko malami ne, kaga kai kayi abin da baka gada ba. To yanzu 'ya'yanka da suka gaji bara su kuma me kake so su zama?
Kaga illar su za ta fi yawa kenan akan taka kai da ka gaji nema baka nema ba, ka tsaya jiran gado. Kuma aka ba gadon ka kasa tattalawa ko Allah bai tattala maka ba. Dole dai za mu ɗau ɗaya daga cikin wayannan abubuwa. Dan da yawa wanda ya gaji kuɗi ci kawai yake so yi. Shi yasa da ka zama ɗan mai dukiya gara ka zama mai zuciya. Dan ba duk ɗan mai dukiya ba ne za a bar mai dukiya ya jalauta ta ta zama wani abu. In ka zama mai zuciya ko ka tara kanka. Allah ka gyara zuciyarmu, ka gyara tunaninmu. Shi yasa su ma masu dukiyar ba akwai nasu da laifin. In kana da kuɗi, kana neman kuɗi, ka samu kuɗi, to kada ka kadarta a ranka ‘ya'yanka za su ci banza ne, su za su huta, ka manta da su. Namiji dangin gujiya ne, su je a gurza su suma, saboda in ba haka ba wahalar da kai za ta zama wahalar banza. Ba yawan kuɗin da za ka bar ma wani mutum ɗan adam ka ban mai ya iya rayuwa da su ba su ƙare ba, babu yawan. Ba investment kai kana ganin ka sa kamfanoni kuɗi za su yi tafiye su sayar da investment ɗin. Su toshe hanya, su yi rigima, su kashe juna saboda abin da ka tara, saboda zuciyarsu ta ci ce ba ta nema ba ce. A dawo kuma zero, babu komai. Kai kuma wannan faɗan nasu ma ba za su yi ma addu'a Allah ya ji kanka ba, ƙarshen ta sai su zama sun zo suna jin haushinka. Amma ka gina su akan nema, alherin Allah ya kai wa wasu daga cikin mutanen Kano suna da dukiya, amma yaron da ya gama primary, ya gama secondary school, ya je jami'a ya dawo, to sai a ɗauki wata harka sai a saka shi a ciki. Gidansu ɗan tata ma ni abin da na sani tun mun yi makaranta da wasu daga cikinsu a Haɗejiya, doka ne sai ka haddace Ƙur'ani ma za a saka a harka. Saboda haka a makaranta an suka san ka san tajwidi, ka san Ƙur'ani, kai ɗalibi fa haka za su yi ma su riƙe ka bamba to bamba, suna so su haɗa haddasu. Ba ruwansu da inda suka fito, abin da suke so su yi ne su cika burinsu su haddace Ƙur'ani. Kana haddace Ƙur'ani za a baka daraktan wata ma'aikata. Shine hikimar da ga ana siyan kamfanoni ana rufewa. Shi wannan mai wannan kamfanin yana can yana hadda, sai ya haddace Ƙur'ani zai zo a bashi irin su Rabaɗan Caɗuwa daga Nijar, shi ma haka ‘ya'yansa sai ka haddace Ƙur'ani zai kula ka. Abinci dai zaka ci abinci, za a turo ma kuɗin makaranta, amma ba ruwan shi da kai a harka sai ka haddace Ƙur'ani. Da Allah ka dibi wannan hikima, yaron da ya haddato Alƙur'ani ya karantu karatun addinin musulunci, sai ka sa shi a harkar nema aka yi mai tarbiyya, kana tunanin zai yi extravagance? To mu kwaikwaya daga irin waɗannan mutanen, kar ka ce wai a bar musu sai sun girma za a yi. Ka kalli shi ɗan watan su waye manya-manyan daraktocin shi, ba 'ya'yan shi ba ne mata, tunda su Allah ya ba. Ka lura asalin daga same family ne, tsatso ɗaya ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu akan kanmu, ya taimake mu akan 'ya'yanmu da ainihin dukiyar tamu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa'ati zal qurba.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
To sai mun yi haƙuri, kun ga Ƙur'ani kenan yau ya shiga wancan babin, jibi ya shiga wancan fannin. Muna maganar wadata ko da wanda aka ba wadata da wanda aka ba kaɗan. To kai da aka ba wadata sai Allah yake baka umarni. Wa ati zal qurba, danginka na kusa ka ɗauka daga cikin dukiyarka ka ba su. Dan in ka mutu ba su da gado kuma suna da haƙƙi. Ka ba su da kanka, kar ka ce za a sa su a tsari, kar kuma ka ba su zakka. Ba abin da ya haɗa danginka da zakka, zakka ta talakawa ce za a zo kansu. Ka ɗiba a tsuwar kuɗinka, a tsuwar kuɗin ka gina su. An samu wani balarabe ɗan fafutukar neman kuɗi ne tun yana matashi ta neman kuɗi, Allah ya ba shi dukiya. Da ya kuɗi kuɗi sai wata hikima sai ce a Dangin uwarsa da dangin ubansa kam a tara su. Da aka tara su ya ce to wata ƙanwa take a gurin shi ko inna mace ta kawo ɗanta. Wanda abin nan kawunsa ne ko kuma baffansa ne namiji, shi kuma ya zo a zauna da shi. Duk aka taro mai maza zur daga cikin danginsa, ko dai ɗan wance ko kuma wane, suka zauna. Sai ce to na yi kuɗi kuɗi, ya ce kuma ba ku kuɗi ya zo ne ba, kowa ya je ya dibi da ya san zai zama mafita a rayuwar shi, ya je ya nazarin shi, ya koye shi, ya dawo nan da sati kaza. Suka je suka yi, ya ce to zan ba ku aron kuɗi ne, rancen kuɗi zan ba ku kuɗi kuma ku juya. Idan kun juya nan da shekara 10 ku dawo da kuɗi. Riyal miliyan 100 100 ya ɗauka. Da Allah ya samu abin albarka ya mai tsawon kwana, da shekara 110 ta yi, suka dawo suka ce kuɗinka ga su mun dawo ma da su. To ko me muka samu? Abin da muka samu ya fi abin da ka ba mu. Shi to da abin da kuka samu da abin da aka ba ku dai an ba ku. Ko ya yi kuɗi za ka ce mai ɗan matsiyata, kuma yanzu da shi da dangin nasa yanzu ba matsiyaci. Ko ka yi kuɗi ƙololuwa, an baka ba dangin ka girgina dangin ka ba, kai mai kuɗi ne amma kai ɗan matsiyata ne. Saboda in ka kalli mutanen duniya, a cikinsu akwai wanda zai zama ma karatu. Da ya ce musu aro ya ba su su juya, akwai wanda zai je wasa da abu. An yi rubutu a ka sa hannu, innaka ta sa hannu, kana jira kuma nan shekara 10 za a nema. Kuma ba Bahaushe ba ne ɗan Najeriya balle ya ce ai shi ya ɓatar da takardu. A'a, Balarabe ne mai tunani mai kyau. Suka tashi suka yi fafutuka, suka samu sama da miliyan 100, kuma aka ce an ƙara musu miliyan 100. To sai in tambaye ka, a shekara 10 nan kana tunanin Allah bai mayar mai da wannan kuɗin ba shi da niyyar shi da manufar da yake a ciki? Kuma idan da akwai wanda suke mai muguwar addu'a da ɓarna da waye da ya sallame su, suna ya saka su a tasa harkar, sun rabu da shi da tashi. Ko addu'ar su ta isa ta daga tashi, addu'ar 'ya'yansu da familin su, don duk wanda ka ba shekara 100 ya shekara dubu miliyan 100 ya shekara 10 yana juya ta, kai ka san da ya ci abinci.
Ya zama attajiri.
Familin ba su da larura, ba su da matsala. Sai a tambaye ka nawa yake da shi a asali. Kuma kana tunanin wannan bayan shekara 10 da ya musu wannan abin da ya musu, sai Allah ya karɓi dukiyar shi, kana tunanin 'ya'yansa za su yi talauci da wa'annan ginannun wa'annan familin? Dole in wasu ba su da hankali, wasu na da hankali, za su kira family meeting su ce to za mu yi yadda aka yi mana, kamata dinu da ka yi tunanin ka tara ma 'yanka, ka tara musu, ka bar danginka a matsala, ba wanda ka gina ko to nasu ya kare, kar su je wajen dangin su ce a taimake su. To da kuka zo mu taimake ku, ku gara kuma baban ku ya bar muku gado, mu ne baban ku ya mana. Ina yawan wannan kwatancen da yawa mutane da suke gani a duniya kamar ku 10 ne Allah ya tashi ba ku wadata, ya sa ya haɗa ku tafiya kai tare, sai kowa Allah ya bashi igiya kamu guda. Kuna tafiya sai ruwanku ya kare, ba abin da kuka mallaka sai wannan igiyar, kuma sai ga rijiya kun tarar ku 10, igiyar kuma gaba tara ce. Idan kuka haɗa igiyar ku sai ku sha ruwa ko? Wanda kuma in kuma kuka ce kowa igiyar shi yake dogaro da ita, za a mutu da kishi. Saboda haka duk sanda Allah ya ɗaukaka wata al'umma, to yana ɗaukaka ta ne da taimakon juna da haɗa kai da tafiya tare. Wannan aikin da muka yi a masallaci shi ma symbol ne na aiki tare. Wanda mutum ɗaya ne zai ƙarshen ta da zuwa yanzu kwana 13, Da ba mu gama, ba mu kai wannan level ɗin da muka kai. Saboda haka al'umma musulunci mu tafi tare, za mu ga cewa mun kai level ɗin da muke so mu kai. Allah ya taimake mu. Domin yi magana akan dangi ko alqaraba haqqahu, ka ba su haƙƙin su minal bir na kyautatawa, wasilatu da za sadar musu da zumunci, wal miskina, sannan miskini ba ɗan uwanka ba ne amma baya da shi, yana da haƙƙi a kanka. In ya yi sallama ka fito, in ya faɗi bayanin shi, buƙatar shi, ka yi mai mata sakwata zai ma bayani, ka ce tsaya kai, nawa haka buƙata? Ai kaga kamar baka ji daɗi ba, ba a bari ka yi bayani ba, ma ƙarya za ka yi, ba a bari ka yi ba, ce kai tsaya dakata, nawa haka buƙata? Ce 50,000, to ga 100 ta yi ka ba mu. Kaga ai ba a yi ma ladabi ba, amma ya fi ladabin namu na nan da sai ka gama bayani sa ce malam da jiya ka zo. Na farko ya ji sirrinka, ya ɓata ma lokaci, kuma buƙatar ka bata biya ba, gara ya tsare ka bai ji sirrin naka ba ma, amma bai baka ba dama bai ma ji ba, ba zai ɗauke ka makareci. Na biyu kuma bayan ya ji yayi dama dukiyar da take hannunka ta kuce ku duka, kai danginka, talakawan gari, ajiya ce. Don baka iya abin da wani ya iya ba a cikin nema kuma ya baka ba shi. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka kira shi ta hagu aka ce ba mu bai ba mu ba, ta hagu ba mu bai ba mu ba, ta sama ba mu bai ba mu ba, manzo Allah ya ce wallahi sai ya shiga wuta saboda wannan dukiyar. Mai yasa ba a zo wajen makwabcinka talaka an ce bayar ba? Me yasa ba a zo wajen shi ba? Bai da shi ko?
Ba a tunanin za a samu.
In dai Allah ya baka sai an zo wajen ka an ce ka bayar, kuma Allah ne ya turo su, in kuma ka ba su ba ka ba su ba, Allah ya san ka. San wa'azin mu ba mutane kaɗai ke sauraro ba ko? Za a gane na yi wata magana ne cikin magana. Wal miskin wa ibn sabil, matafi akan hanya, shi ma ka bashi haƙƙinsa, ya biyo guzurinsa ya ƙare, jama'a da Allah ni matafi ne kaza kaza, kar ku tsaya wani bincike, kar ka duba wannan na gan shi a wani masallaci ko bai gan shi ba, ka ce malam nawa kake buƙata? Kuɗin mota kaza ne, ga kuɗin ruwa, a bashi ya tafi. In ka ɗabi'antu da challenging matafiya ba ka so a taimake su, kana ɗaukar su macuta ko? In Allah da sai Allah ya jarabce ka da kai ma wata rana a halin tafiya sai ka zama mabukaci. It's automatic. In ma ya yi amfani da wannan abin, ya yi abin da ya ka bashi da Allah, malam ku taimaka mai, ku bashi, a buɗe wani abu asusu wannan na taimakon matafiya ne. Ana ji da ba mu labarin Sudan irin yadda tsarin su. Suna da asusu wanda aka aje shi na matafiya ne, Ibnu Sabil. Akwai abokanmu da muka shirya zuwa Sudan a ƙasa da su wasu shekaru can muna matasa. Ni ban samu zuwa ba, su suka tafi. Duk gwagwarmayar da suka sha daga abin nan Chadi, Kamaru da suka shiga, da suka zo kuɗin sun ƙare, suna shiga Sudan suka ga suna da matsala su za su yi bara, sai aka tsayar da su. Ku daga ina? Matafi ne, za mu je karatu. Aka ce mu ba a yin nan, ku je gidan wani. Gwamnati ta aje kuɗi a wurin shi, duk wani matafi da ya gaza a je wajen shi. Yadda wa'annan suka tambaye su, shi ma tambayar da ya musu, daga ina kuke, ina za ku, nawa ne zai ishe ku? Aka ƙirga aka ba su, ce Allah ya tsara hanya. Da Allah al'umma ba za ta zauna lafiya ba a wannan tsarin. Saboda tafiya da kake gani, kar ka dibi rigar shi, kar ka dibi fatar jikin shi. Halin tafiya yana iya sa mai daraja mai girma a cikin ƙasƙanci wallahi. Nan mun taɓa samun kanmu a Ibadan, ɓarayi sun tare mu a hanya a Oloru, sun ƙwace mana kuɗi, kayanmu sun yayyaga, haka muka zama. Sai da muka yi mota muke so a samu, amma sai da muka je muka yi kneel down a gaban 'yan kamasho. Sannan aka rinka saka mu a mota, ba a ce ma ku je ku zauna ba, mota ta zo a saka ku. Yadda muke a kneel down ɗin nan, motar da za a saka ta cika an gama lodi, Za a ce kai tashi ka shiga. Bayan shekara 10 da yin wannan abu, tafiya da kake ganin ta, ka rabu da ita. An kaga mutum a ciki har ya zo ya roƙe ka, ya ce ma shi matafi ne, ka gaskata shi kawai, ka yi abin da za ka iya yi, ka ce Allah ya kyauta gaba.
Malam, ko da shi sanannen maƙaryaci ne an gan shi a wancan makaryatar ne.
To shi wanda ya gane sanannen maƙaryaci, shi kuma sanannen ɗan ne. Wanda in baka sa ido ba za ka gane ya je can ko bai je can ba, kai ka ba shi kawai kai tafiyar ka. Da ka zama sanannen ɗan sa ido, ba gara ka zama sanannen mai taimakawa. Buga mana misali, Abdullahi bin Umar sai da ta kai bayi suna so ya siye su, da ya siye su sai su kama sallah. Shi kuma yana ganin ka riƙe addini sai ya yantar da kai. Sai sahabbai suka ce kai ka zama wawa, mutanen nan sun gano ka, zuwa kawai suke dan ka yantar da su sai su kama addini. Ce to a yaudare ni da Allah ai ya fi. Yadda ya zo ya ce Allah a bashi ya tafi, in halin shi ne Allah zai tona mai asiri, amma ba ta hannunka ba. Saboda zuciyar da ta lalace in ba za ka iya gyara ta ba ko in ka tasa ta a gaba, to dama lalatacciyar zuciya ce, to sai ta zama maka matsala. Da yawa miyagun mutane waɗanda suka biyo irin wannan hanyar ta bara ne ba su samu ba suke zama kidnapping, suke koma waccan hanyar kuma. Dole sai an cuce ku ta hanya mai sauƙi, in ba cuce ku ta hanya mai sauƙi ba to za a dawo a cuce ku ta hanya mai tsanani. Ba za mu iya raba al'umma da irin waɗannan masu matacciyar zuciya ba. Za su zo a cikinmu suna ci da ƙarya, suna cin abinci su, Allah ya kare mu daga sharrin su, next sharrin su. Idan muka toshe wannan hanyar sai kuma a yi amfani da su, tunda an san yadda zuciyarsu take. Duk informant ɗinan da kake gani waɗanda suke ɗaukar su informant irinsu suke bi suna duba. Wanda shi zuciyar shi ta mutu ba zai iya nema ba. To yadda wancan da yake ɗan biya samu an toshe ta, to yanzu nan za a rinka ba shi 2,000, amma ya rinka faɗa gidajen da za a je. Wanne ne fi illa, Alhaji?
Ne, mai bin gidaje ya fi
Wannan ya fi illa ko? To ba za ka iya gyara mutane duka ba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai su. Saboda shi ɗan adam da kake ganin shi, Allah kaɗai da ya halicce shi shine zai iya maganin shi. A'a, amma mu tara mai kunya mana. A mallam an dawo, kai ba ka ƙara tafiya, ga a bashi 10,000, ai shi ka san kullum a tafiya yake. Domin garin yin hakan za ka iya faɗa ma mai na gasken kuma a mai irin wannan hukunci. Mu rinka kallon irin taimakon da muke bayarwa. Ya je can masallacin bayan sallar zuhur ya roƙa, kuma matafi ne, abin da muke buƙata 10,000 ne, an ba shi 300. Ya za ka hana ya zo wannan masallacin? Ai irin yanayin taimakon muna Legas, irin abin da muke yi mu, idan ka zo mana da matsala irin wannan, za ka arewa ba ka da kuɗin mota, kaza kaza, babanka ya mutu, sai mu ce to, sai mu kira Bestway, daidai daga cikin kamfanonin motocin muna da agents a gurin. Wane ka yanka mana tiket, kai ya sunanka? Sai ga kama inda inda an ƙarya yake yi. Yana gaya mana sunan sai to da sunan wane wane ka abin nan, sai mu kira mai okadan da muka saba a biya shi, a sa shi a mota, a ce ga wannan 2,000, in kun je ya karɓi tiket ya hau mota, ka ba shi ya ci abinci, amma kar ka sauke shi a ko'ina sai a gareji. To wani haka za a yi ta billahi lazi da shi a hanya, shi a tsaya da Allah a yi bayani ya karɓi 2,000 ma. Sai ai wallahi ko dai mu ƙarasa tasha ko kuma mu koma inda muka fito. Kaga ai ba mu shiga tarkon kin taimakawa ba. Sannan mun kauce ma haɗarin faɗa ma 'yan farfaganda wanda su maciya amana ne.
wanda yake
Wallahi akwai wanda aka samu sai da ya zo, tunda ni a lokacin ne ciyaman na 'yan Kaduna Zaria a tsarin.
Sai da ya gaya mun dangi na kaf, kuma macuci ne. Sai da ya je studying ɗina, ina ma da ya a wuri kaza tana aure, ni ɗan gidan wane ne kaza kaza, ya san da taimako yake nema. Amma bai sa mun tsallake wannan ba, shi sai da aka je tashar tashi ta tashi, ya tabbatar motar za a hau. Wallahi shi ba yanzu yanzu nan zai tafi ba, a bashi kuɗin tiket ɗin. Suka ce wallahi mu ba wannan tsarin muke ba. A sake ɗaukar shi a mashin a koma da shi wajen ciyama. To kafin ya zo ya yi zufa, duk da gudu da ake a mashin ana iska, ya yi zufa. Akwai kuma wallahi wani da gaske yake, kashi 80 sun yadda an ɗora su a motar sun dawo gida, kuma sun kira cewa Allah ya sauke su lafiya. To kaga an kai considering 80 20, ai ba zai yiwu a
Ai ko 60 ne ma.
Akwai wanda aka samu a nan sabon gari aka ƙi taimakon nasa irin wannan tunanin, wani ya gan shi a wani masallaci da asuba, motar nan ta gidan iya da take tashi da sassafe ta 'yan kasuwa. Allah ya taimaka, wanda ya hana a taimake shi na ƙarshe yana cikin motar, sun gan shi ya wuce da koro a ƙasa. Kuma shi Allah ya ba iko ya waiga ya gan shi ya ce a tsaya. Wannan bawan Allah da gaske yake, ga can ya zo masallacin ba taimake shi ba, da mu tsaya mu ɗauke shi. Aka tsaya, aka bari ya ƙara su, aka ce malam ina za ka? Yana ɗaga kai ya gane wannan mutum, ya ce malam yadda baka bari an taimake ni ba a cikin gari nan ma Allah ne zai taimake ni, ka tafi ka bani wuri. Ya za ka ji in kai ne ka hana a taimake shi kuma ya gaya ma wannan magana?
Gaskiya. Sai malam haƙuri malam.
A to ai ba lokaci ka kuna cikin mota ba za ka ji daɗi ba duk sanda ka tuna ba. Gashi yanzu na maimaita maganar ba. Amma me ya jawo wannan? Ba maganar hana ba, asali da babu tsari na taimakekeniya irin wannan. To masu talakawa suna da haƙƙi a kanmu, matafiya suna da haƙƙi a kanmu, mu ba su daga dukiyar Allah. Ai al-musafir min as-sadaqa wa haqqi dhiyafa, da kuma haƙƙin ba su masauki na kwana 3. Duk wanda ya zo gari, matafiyi ne ya zo ya ce da Allah ya zo, ko ya zo neman kuɗi ko ya zo zai wuce, yana da haƙƙi akan musulmin inda ya sauka su ba shi masauki na kwana 3. Ba hana a yi duk binciken da za a yi ba. Mu a Darul Hadis muna da tsari, in za ka zo za mu ka kira wanda muka sani, wanda ka sani, ka san kuma zai yi a san shi, ahlus sunna, limamin wani masallaci ko wani fitaccen malami ko wani fitaccen masaraucin gargajiya, ka sa a kira shi mu yi magana da shi cewa kai mutumin kirki. Idan muka samu wannan, to duk abin da ake buƙata za mu baka na adadin wannan kwanaki. To mun yi haka mun sauke nauyin da yake kanmu. Zalika khairun, kaji Allah fa ya ce yin wannan abin nan, baiwa dangi, baiwa miskinai, baiwa ibnu sabili, zalika khairun, wannan alheri ne, lillazina yuriduna wajha Allah, ga wanda suke neman fuskar Allah. In baka samu fuska a wurin Allah ba akwai matsala ko? Malam ya ce ridahu wa thawabuhu, wanda suke neman yardarsa da ladansa, bima ya amaluna, da abin da suke aikatawa, mina taqwa, na jin tsoron Allah, wal istiqamati, da tsayuwa akan tsoron Allah, ai fi dinil qayyim. Nan kun ga ya zo ya ce yama, wani yasa namu yama yasa ya'un ba ba'un ba. Saboda haka masu irin wannan nuskar za su gyara, maimakon ya'un za a mayar da shi ba'un, bima ne ba yama ba. Wa ula'ika humul muflihuna, Allah ya ce kuma irin waɗannan masu taimakon danginsu, masu taimakon miskinai, masu baiwa ainihin ma'abota tafiya akan hanya, Allah ya ce wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne za su samu aljanna a gobe kiyama, su ne za su rabauta, alfa'izuna. Wa min iqamatil wajhi lid-dinil qayyim, yana daga cikin tsayuwa, tsayar da fuska zuwa ga wato tafarkin addini tsayayye, adamun riba, rashin yin riba a cikin harkokin rayuwa. A ce kai ba za ka taimaka ba sai an ƙara ma wani abu, in ka ba da bashi sai an ƙara ma wani abu, Waliman izalika qala ta'ala, saboda Allah ya hana aiki da riba, saboda riba tana shigowa ne a ƙarƙashin buƙatar mutane. To a yayin da aka gama magana akan a taimaki mabukata, sai kuma aka hana harkar riba. Allah sai ya ce:
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Allah ya ce wa ma ataitum min riban, abin da kuka bayar na riba, ziyadatan a matsayin ƙari, alama fi zimmati akan alkawari za a kawo muku kaza, sawa'un kana ribal fadl, wannan ribar ta fifiko ce, an gane ko, min salafin jarra manfa'a, na wani bashi wanda ya jawo amfani, aw riban nasi'a, ko kuma riba ce ta jinkiri, saboda zai kai wata ɗaya bai biya ba sai ya ƙara kaza. An fahimta? A fi sarfin naƙadi aljins, wajen sarrafa dukiya, wato kuɗi wanda suke daga jinsi bi jinsin akhar, kamar musayan kuɗi da ake yi dola zuwa naira. An fahimta? Au bi gairi jinsi, ko kuma a musanya shi da wani abin da ba jinsinsa ba. Naira, sabuwar naira, ai an yi lokacin Buhari, sabuwar naira da tsohuwar naira, sabuwar 1000 da tsohuwar 1000. A lokacin na rinka yin wannan ƙarin, saboda wancan an ce za a daina karɓar ta zuwa lokaci kaza. Haka nan wajen masu POS, in ka zo za ka cire, za su baka sababbin kuɗi, charges ɗinka daban ne. In tsofaffin kuɗi ne, to charges ɗinka yana nan 10,000 ka ba da ₦100. Amma in tsofaffin kuɗi ne, an kai har akwai wanda suke ba da 10,000 a 2,000. Wannan ribar fadli akwai laifi, laifi ne. Wannan ƙarin da ka samu 1,900 riba ne, za ka biya su a gaban Allah. Ya haƙuri, yadda ka karɓi 10,000 a can, nan ma ka karɓi, a ka karɓi ₦100 a 10,000, nan ma ₦100 a 10,000. The same currency ne, the same kuɗin ƙasa ne, me bambanci? Ai sai mu ce banki muke zuwa muna ba da kuɗi, su ma su fitar mana da kuɗin ta ɓarauniyar hanya. Saboda haka mu ma sai mun ƙara, tunda kuɗin dama mu ma ta wata hanya da ka ba da kuɗi. To ai kai ka taimaka aka hana talakawa kuɗin, yanzu ake baka ta wata hanya kake cutar su. Inda ba ka je ka karɓe su ta wannan hanya ba, dole zai sa sa fiye abin nan ATM, dole kuma za a je a bayar da su akan kanta. Inda shi manajan bankin bai samu wannan hanyar ba, dole ya bi wancan hanyar. Har sai da ta kai kasuwa ba kuɗi sabon ka zo da cash, wai farashin daban ne. In transfer ne kuma shi ma farashin daban. Duk riba ne wannan, da cash ko transfer, duka wanne ne kuɗi? Dukansu maganar value ne. Asalin kuɗi zinare da azurfa su ne asalin kuɗi ba. Amma da wannan paper currency da muke da su, da kwandala, da wannan abin nan digital currency da muke magana na wannan da ake transfer da su da sauransu, duk ba value ne. Ka je yan goro ka gani, takarda za a baka ai rubutu da hannu a miliyan 1 ka ce gashin ka je yan goro a garinku ka ba su, ka ba wani. Kana bashi ya duba kawai zai kirgo kuɗin ka cif ya baka. Wannan paper aka yi transfer value ɗin wancan kuɗin to wannan paper aka baka, ka zo ka bayar kuma a baka da same kuɗi. Saboda haka yin ƙari saboda kawai kana so an ga value ɗin kuma ka ƙara wani abu akan value ɗin saboda buƙatar mutane, to ka ci riba. Kuma ba kai haka ba ne don kuɗin ka su ƙaru ka samu wadata. Sai aka ce liyarbuwa fi amwalin nasu, don ya zama ka samu ƙari ta hanyar cin kuɗin mutane. Shine saƙon da Allah yake aika mana. Liyarbuwa fi amwalin nasu, don ya haɓaka a cikin dukiyar mutane, ai ya ya ƙaru.
Allah ya ce fala yarbu ay yazku inda Allah, ba zai albarka ba kuɗin a gurin Allah.
No.
Qur'ani kenan mai dalla dalla. Ai la thawaba lahu inda Allah, bai da lada. Aw la yubarika Allah fi malihi, Allah ba zai sa albarka a cikin dukiyar ba. Walau kasura, ko da dukiyar ta yi yawa, fa innahu khabith, kuɗin ɓatattun kuɗi ne. Masu POS ɗin da suka yi wannan abun sun shigar da kuɗaɗe manya, sun samu kuɗi manya, sun wuce inda suke. A daidai lokacin nan akwai wanda suka riƙa sa aka rinka buga musu sababbin kuɗin nan fake, suka riƙa saka wa mutane su, saboda a lokacin mutane ba su san su sosai ba. Na farko ya ƙara ma kuɗin charges, na biyu kuma an haɗa ma da kuɗin jam. Haka aka dinga buga su, ana shiga da su kasuwannin ƙauye ana siyan kayan mutane. To bayan abin sai ya rushe, albarkar shi sai ta ƙare a nan duniya, to kuma an je lahira sai ka biya waɗannan mutanen abin da ka cuce su. Wa ma ataitum min zakatin, Allah ce abin da kuka bayar ko na zakka, badalin riba, a maimakon riba, fa inna ikhraj zakata min al-amwal, domin fitar da zakka daga dukiya, wa in kana fi zahiri, duk da yake a zahiri ka tanqisan laha, kamar ka tauye dukiyar, ka ɗiba daga ciki, walakin fil haqiqati ziyadatu laha, amma a haƙiƙanin al'amari to ka ƙara dukiyar ne,
No.
domin ka daɗa mata albarka, don ka cire haƙƙin talakawa a ciki wanda Allah ya lazamta ma, Allah zai albarka a dukiyarka. Fayubarikallahu fi lahum fiha, sai Allah ya sa musu albarka a ciki. Wa fil akhirati haythu yajiduna thawaba amalihim, in an je lahira kuma inda za su je su tarar da ladan aikin su, littiba'ihim amrallahi bittaqwa, saboda sun bi umarnin Allah madaukakin sarki da jin tsoronsa, wa iqamata wajhihim lid-dinil Qayyim, da kuma tsayar da fuskar su da suka yi zuwa ga addini wanda yake miƙaƙƙe. An gane? Fil kalami, a cikin wannan manzancen da muka yi akwai iltifatu li fa'idati shumulil mukhatabi wa ghairihi, akwai fa'idar fuskantar da wato wata fa'ida ga wanda ake magana da shi da ma wani wanda ba da shi ake magana ba ya ji ana magana. Wannan zancen ya ƙunshi kowa da kowa kenan, masu yin riba da waɗanda ba sa riba. Kun ga muna maganar riba ne, sai kuma aka fito da maganar zakka ko? Me alaƙar mai zakka da kuma alaƙar mai riba? Me alaƙar su? Alaƙar guda ce ta kishiyarta. Shi wannan tauye dukiyar talaka yake ƙara a dukiyar shi, shi mawadaci. Shi mai zakka shi kuma mawadaci ne yake rage dukiyar shi yake ba talaka. Kuma sun zama kishiyoyi fararla. Na fatar an fahimta. To wannan Allah ya sa albarka a dukiyar shi, mai tauye dukiyar shi ya ba talaka, mai zakka ke. Shi kuma mai tauye dukiyar talaka ba da haƙƙi bai ƙara a tashi. Allah yana wonin ɗin shi a lahira ba zai ga da kyau ba, a duniya dukiyar ba za ta yi albarka ba. Jama'a mun fahimci saƙon Allah a daidai nan?
No.
To Allah ka ba mu iko da abin da ya fi dacewa. Walamma bayyana ta'ala mashtamala alaihi dinul Qayyim, bayan Allah madaukakin sarki yayi bayanin abin da addinin gaskiya ya kunsa, allazi amara rasulahu, wanda ya umarci annabinsa an yuqima wajahu lahu, cewa manzansa ya tsayar da fuskarsa a kai, liyakuna qudwatan li atba'ihi, dan ya zama abun koyi ga mabiyansa almu'minina mu'minai. Shari'a ya khuffuhum, sai Allah ya fara zaburar da su da kwadaitar da su alal muhafazati ala zalika, akan su dage su doge akan haka su bi wannan din. Insha Allah darasi mai zuwa sai mu tashi aya ta ainihin 40 saboda ganin yadda lokaci ya kure mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu, ya sa muna daga cikin wanda za a yafe mana a wannan wata mai albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika.